Daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, muke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A yau a cikin shirin namu za a ji cewa bayan da jihar Jigawa ta sami gagarumar nasara wajen yaƙi da annobar corona, Gwamna Badaru ya ce.
Wannan nasara na farko ta samu ne da kiyayewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaki mutanen Jigawa, domin a wannan harka babu wayo babu dubara, mun yarda da cewa Allah ne ya tausaya mana ya rage mana wannan matsala. Bayan wannan tsarin da su shugabannin wannan aiki suka bi, Allah ya taimake su ya ba su fahimta da ƙwazo.
A 'yan kwanakin nan ne Gwamna Mai Talamis ya ƙaddamar da sabon kamfanin wutar lantarki mai ƙarfin watt 132 a garin Gagarawa. Kowane alfano jihar Jigawa za ta samu daga wannan aikin?
To kamar dai local governments ɗin da suke kusa, muna tunanin za a sa kusan local government 6 zuwa 10 akan wutar. Sannan daidai wurin muna so mu yi zango na masana'antu wanda tuni na sami baƙi masu sa jari a masana'antu sun zo.
A yayin da daminar bana ke ƙara kankama kuwa, ko gwamnati za ta iya samar da wadataccen taki ga manoman ƙasar nan kuwa? Shugaban kwamitin taki na shugaba Muhammadu Buhari, Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar, ya ba da wannan tabbacin.
A yanzu zuwa satin da ya wuce mun buga taki tan 270,000 ta kuma kullum karuwa yake yi, wanda kuma an sayar wa manoma. Kuma abin da muka shirya mu yi wannan shekarar tan 600,000 na 2010, tan 400,000 na sauran blend din wanda za mu bayar ga su blenders din su yi irin taki waɗanda ba sa son 2010 wani taki suke so na daban su yi musu na daban.
To duk waɗannan za su zo muku a cikin shirin namu na Aiki da Cikawa na wannan rana, wadda gwamnatin mai girma Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ke ɗaukar nauyinsa domin fayyace manufofi ko ma dai shirye-shiryenta ga al'ummar jihar Jigawa. A dakace mu. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na wannan rana. Sunana Zalkifil Abdallah da gu jagoran shirin.
Allah domin girmanka, domin tsarkin mulkinka, don kudura da irada, Allah domin mulkinka, Allah domin afuwarka, Allah kai ne mai jin kai, Allah ga Baba Buhari, ga Badarin Mutalamis, kai musu jagoranci don darajar waban sirkayya. Allah ida nufinsu na alkawarin da suka yi wa kowa.
Ya al'umma ta Jigawa, a baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Madalla, a yau shirin namu zai tare fadar mulkin wannan jiha tamu ta Jigawa ne, inda za mu kawo muku jawabai daban-daban daga bakin lamba ɗaya a wannan jiha, wato dai Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar. Su dai waɗannan jawabai sun shafi ɓangarorin yaƙi da annobar corona, samar da hasken wutar lantarki da masana'antu da samar da takin zamani a matsayinsa na shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa kan wannan lamari. Kada dai na ja ku da nisa, kai tsaye bari mu yi nutso cikin wannan shiri namu da batun da a har kullum ka buɗe kafafen yada labarai sai ka ji zancensa, wato dai batun annobar corona. A yanzu haka dai wannan annoba ta yi juyin yar masau a wasu ƙasashen duniya har ma da wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To amma duk da wannan abin da ke faruwa, Allah yana ci gaba da kare al'ummar jihar mu ta Jigawa. Hakan ne ma ya sa Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya kira taron manema labarai a gidan gwamnati da ke Dutse domin yin tilawar irin nasarorin da gwamnatinsa ta samu a wannan yaƙi da annobar ta COVID-19 a wannan jiha tamu ta Jigawa. Ga abin da Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ke cewa.
Kamar yadda nake faɗa, Allah ya taimake mu nan da wata ɗaya da Zuwa yanzu duk da gwajin da muke yi da kuma wayoyi da muke karɓa na mutane wanda sun ga wanda suka samu cewa watakila suna da wannan cutar, Allah ya sa cases ɗin da muka samu su fi ɗaya zuwa biyu. Akwai mutane biyu na gani ko ɗaya ko biyu daga ƙaramar hukumar Guri wanda a Yobe aka gwada su, amma 'yan Jigawa ne. Kuma mun bi duka waɗanda suka sami haɗuwa da su, wanda wannan ne ya da mutum ɗaya ko biyu wanda suka aka samu ƙarin cutar a Jigawa. A yanzu dai yadda ake ciki, mutum ɗaya ne kawai a cikin isolation center na Jigawa a ƙwarai da gaske. Sannan mun samu gagarumin goyon baya daga wajen masarautu da kuma malamanmu na jihar Jigawa wajen addu'a da shawara kuma da kuma taimakawa da bayanai ga al'umma domin su kiyaye. Wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. Sannan babban taimako da muka samu na mutanen Jigawa ne gaba ɗaya, domin kamar yadda nake faɗa, akwai wuraren da da yawa da akwai garin ma da suka fito gaba ɗaya da wani ya zo yana tare suka ce sai an je an ɗauke shi an gwada kafin su koma garin. Wannan ya sa duk inda aka ga wani mai alamar wannan cuta ana gaya mana, kuma muna zuwa cikin sauri ɗauki samfur ɗinsa kuma a keɓe shi. Wannan ya rage fantsamuwar cutar cikin jama'a. So jama'ar gari sun taimaka ƙwarai da gaske wajen faɗakar da mu duk inda aka ga wani wanda ake tsammanin wannan cutar ce ta kama. Na gani wayannan abubuwan su suka taru suka sa Allah ya ji kanmu ya taimake mu kuma ya rage mana wannan wahala. Saboda yanzu mutum ɗaya ne kaɗai a cikin yake karɓar magani a cikin isolation center zuwa tsawon lokaci. Daman can mun faɗa cewa da cibiyar da take Fanisau da cibiyar da take a Rashishakwani mun ɗan rufe su zuwa wani lokaci, ko muna addu'a kar Allah ya kawo yanayin da za mu buɗe, amma dai suna nan daidai, kullum ana zuwa a duba a share ko da wannan cutar za ta dawo da yawa. Amma yanzu dai a rufe suke zuwa wani lokaci, ko muna fata Allah ya ci gaba da kare mu yadda ba za a nemi amfani da wayannan wuraren ba. To muna tunani mu bi a tsarin da aka bi na sallah karama, wanda yake an takaita yawan mutanen da za su je, an ce kamar yara ƙanana da dattijai sosai masu shekaru su yi haƙuri. Sannan kuma wajen sallar an ce za a ba da ɗan rata tsakani, sannan kowa zai sa wannan takunkumi na rufe fuska. Bayan wannan mun ce a bar maganar biki da daba da sauran tarurruka. To haka muke tunani yanzu, amma ba mu zauna da malamanmu ba da sarakuna domin a ga hakan za a yi ko kuma za a samu canji. Amma dai a tunaninmu yanzu muna tunani kamar yadda aka yi karamar sallah, haka muke tunani ita ma wannan babbar sallah tsari ɗaya da muka yi wancan za mu yi a wannan. Amma dai za mu yi tuntuɓa nan da ɗan wani lokaci domin mu samu yarjewa sarakunanmu da malamanmu akan wannan tsari.
Masu sauraro, a shiri na gaba za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawar kashi na biyu wadda shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na wannan jiha Malam Sunusi Muhammad Madobi ya jagoranta.
مالك الذي لم يلد ولم يولد، يا مالك الذي لم يلد ولم يولد، صلي على حبيبي محمود أحمد وأهل وصحابي ووالد وما ولد وتابعين وتابعين تابعين وأولياء ربا.
Ya ilahana Allah kuɓutar da mu. Cutar corona ta bi ƙasashe gari gari. Badan halin mu ba rabbi ka agaje mu mun tuba.
Assalamu alaikum ya al'umma kuji. Assalamu alaikum ya al'umma kuji. Gargaɗi tunatarwa shawara kuji. Halin da duniya ke ciki zan yi agaji. Na faɗakar da al'umma ban ki bayyanawa ba.
Adamu Abubakar Gwarzo Foundation take cewa.
Cutar corona tabbas wallahi gaske ce. Cutar corona tabbas wallahi gaske ce. Amma ina kira kar jama'a su firgice. Mai tawakali ko kuma ma kawai na Ce an jarrabe mu ne don haka na kira ta annoba.
Adamu Abubakar Gwarzo Foundation take cewa.
Akwai alamu likitoci sun gaya mana, da kaji sarƙewar numfashi sai ka tuna bushewar makogwaro da yawan zubu da majina. Atishawa babu ƙaƙƙauta a ko'ina, da kaji zazzaɓi mai zafi kaje a dudduba.
Ya ilahana Allah kuɓutar da mu. Cutar corona ta bi ƙasashe gari gari. Badan halin mu ba rabbi ka agaje mu.
To daga batun nasarorin da aka cimma a ɓangaren yaƙi da annobar corona a wannan jiha kuwa, bari mu je ga batun aikin samar da hasken wutar lantarki a wannan jiha. A kwanakin baya ne dai gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya gayyaci ministan wutar lantarki na ƙasa zuwa ƙaramar hukumar Gagarawa domin ƙaddamar da kamfanin samar da hasken wutar lantarki mai ƙarfin watt 132. Ga rahoton da Faruk Ahmad Kafin Hausa ya haɗa mana.
The governor is very hardworking. He just earmarked some places that he wants to allow industries to come and
Ministan wutar lantarki na ƙasa kenan, Injiniya Sale Mamman, da yake yabawa ƙoƙarin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar na samar da wannan tashar wutar lantarkin ta garin na Gagarawa, inda yake cewa gaskiya wannan aikin zai haɓaka kasuwanci a wannan jihar ta Jigawa, kuma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya yi ƙoƙari sosai wajen yin wannan aikin, saboda aiki ne da zai ja hankalin masu kamfanonuwa domin su zo jihar don su kafa kamfanonuwa saboda wadatar wutar lantarki.
him for his support, the TCN to make sure that light around this zone has been improved.
Sannan dole ne a yaba wa gwamnan saboda irin goyon bayan da ya ba mu wajen gudanar da wannan aikin.
With this, we are going to upgrade. We have 33 before, but now we are going to 132 volts that will take care of almost all this area.
Kafin yin wannan aikin ana da wuta mai ƙarfin watt 33, wanda ya zuwa yanzu kuma an yi nasarar samun mai ƙarfin watt 132 wacce za ta iya bawa dukkanin yankin nan wuta. Da yake jawabi a wurin bikin ƙaddamar da wannan katafarin aikin wutar lantarkin na garin na Gagarawa, gwamna Muhammadu Badaru Abubakar na jihar Jigawa ya ƙara da cewa
And I really have to commend President Muhammad Buhari for continuing the job that he inherited. This job started 20 years ago, but the government of Muhammad Buhari continued to fund it and make sure that it is done.
ya zama dole su gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari saboda amincewa da ƙarasa wannan aikin da ya gada daga tsohuwar gwamnati yau kimanin shekaru 20 kenan.
And the minister,
Amma shugaba Buharin ya amince ya yi ta zuba kuɗi har sai da ya tabbatar da wannan aikin ya kammalu.
TCN, six local governments and an industrial area sited around Gagarawa. We are expecting to have about 50 industries as time goes on because of the power
Ƙananan hukumomi shida da ke kusa da Gagarawa za su iya ribantuwa da kamfanoni, saboda muna tsammanin samun sabbin kamfanonuwa 50 da za su iya buɗewa saboda isasshiyar wutar lantarki da za mu ke samu a wannan garin na Gagarawa.
through TCN. A very, very wonderful job in making sure this project is commissioned. And I called him, we discussed morning, days, nights, and he has given us a target, and today that target is met.
Haka kuma dole ne mu gode wa ministan wuta saboda jajircewarsa wajen tabbatar da wannan aikin, saboda ba dare ba rana ina kiransa a waya, yana kuma ba mu shawarwarin yadda za mu ɓullo wa aikin wajen ganin an kammala shi, domin hakan ne burinmu, kuma ya zuwa yanzu burin namu ya cika.
This is really
Inda a ƙarshe gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya ce wannan aiki ne da zai kawar da talauci, saboda samun isasshiyar wutar lantarki yana taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
alleviate poverty around here. The availability of light is supporting economy, as you all know.
To dangane da wannan batu ne dai muka nemi ƙarin bayani daga bakin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar yayin ganawarsa da 'yan jaridu ko ƙananan hukumomi nawa ne za su ci gajiyar wannan aiki da ma alfanun da wannan jiha za ta samu, sai gwamnan ya ce.
To kamar dai duka local governments ɗin da suke kusa, ina ganin muna tunanin za a sa kusan local government 6 zuwa 10 a kan wutar. Sannan daidai wurin muna so mu yi zango na masana'antu, wanda tuni na sami baƙi masu sa jari a masana'antu sun zo, wato 'yan Manufacturers Association na Nigeria Kano branch sun zo sun duba wurin. Mun keɓe wuri da za mu yi industrial park wanda za su kawo masana'antu wurin, kuma muna ganin za a sami masana'antu kusan 50 a wurin. Amma dai yanzu waɗanda muka yi magana da su za su kai kamar guda huɗu. To dama abu ne na farawa, da an fara wannan ya ga ya samu, wannan ya ga ya samu, Za a ci gaba kuma wutan nan za su same ta kusan awa 24 kullum in ba wani matsala aka samu ba daga inda ake turo wutar daga ƙasa. So local government 6 zuwa 10 za a cire su daga kan layin da suke na da a ɗora su akan wannan sabon layin. Kuma muna ƙoƙari yanzu kusan duka inda za mu yi aikin jar wutar mu ba tsari na da, mun rage faɗin wayar poles ɗin, mun matso da su kusa, kuma mun sa a yi pole ɗin wanda suke ingancin su ya kai domin a rage faɗuwar pole ɗin da asarar da ake yi. Sai ka ga an gyara layin wuta da an yi iska sati ɗaya sati biyu ya sake komawa ƙasa, kankace ne wannan mutane sun sace waya sai ya zama matsala. So yanzu muna tunanin wurin ma da ake da wayoyin za mu sa sabo cikakke, sai mu cire na da, sai mu ajiye su su zama na gyare-gyaren wasu wuraren da za a gyara domin a samu ingancin layin sosai.
Masu sauraro, kada dai ku sha'afa, shirin Aiki da Cikawa kuke saurara daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 daga nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Yanzu kuma shirin namu zai leƙa ofishin shugaban kwamitin samar da takin zamani na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda har ila yau gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ke jagorantar wannan kwamitin. A kwanakin baya ne dai ya kai ziyara a kamfanin samar da takin na jihar Jigawa, ga abin da yake cewa yayin wannan ziyara tasa.
Wannan program ɗin yana da wakilai a kowane blending plant wurin da ake haɗa taki, kuma duk sati biyu suna ɗaukan samfur su aika mana mu gwada mu tabbatar da cewa takin mai kyau ne kuma ya fito yadda ya kamata. Amma akan samu mutane wanda suka sai takin daga hannunsu ko kuma daga hannun stores ɗinmu su je su siya da yawa, su je su cakuɗa shi, su ɓata shi, su gurɓata shi, sannan su yi ƙoƙarin sayarwa mutane. Kuma wannan ya muna ta kame. A yanzu haka akwai kamar guda biyu ko uku wanda suna hannun police, wurare da aka kama ana wannan haɗe-haɗen taki na ƙarya, wanda kuma za mu hukunta su sosai da sosai domin aji. Sannan a duka buhun takin da muke sayarwa akwai lambobin waya wanda ake buga mana. In manomi ya sai taki ya yi tsammanin wannan takin kawai ba mai kyau ba ne, sai ya buga mana ya gaya mana ga inda ya siya, sai mu bi tattali har mu bi ƙarshe mu gano ta ina aka samu matsala, idan da matsala a takin kuma waye ya gurɓata shi. A irin wannan wayoyin nema da aka yi mana muka kama wayannan group ɗin guda uku.
To har ila yau dangane da wannan batu na samar da wadataccen takin a daminar bana, mun tambayi gwamna Muhammadu Badaru Abubakar kawo yanzu tan nawa aka samar da ma sanin adadin takin da suke sa ran samarwa a wannan shekarar, sai ya ce.
To kamar yadda lissafi ya nuna, a yanzu zuwa satin da ya wuce mun buga taki tan 278,000, kuma kullum karuwa yake yi, wanda kuma an sayar wa manoma. Kuma abin da muka shirya mu yi wannan shekarar tan 600,000 na 2010-10, tan 400,000 na sauran blend ɗin wanda za mu bayar ga su blenders ɗin su yi irin taki waɗanda ba sa son 2010-10, wani taki suke so na daban su yi musu na daban. So ana maganar tan miliyan 1 na taki za a samu da yardar Ubangiji a wannan jiha. A kwatankwashin buhu zai zama buhun taki miliyan 20 a wannan ƙasar. Sannan ya kamata ku sani gaba ɗaya takin da muka sayar shekarar da ta wuce tan 273,000 ne, kuma mun ɗauko balance da muka kawo shi wannan shekarar wanda ba a sayar ba a wancan shekarar muka tawo da shi wannan shekarar kamar tan 70,000, wanda wannan ya nuna cewa buƙatar taki ta waccan shekarar da shekarun baya da suka wuce ba sa wuce tan 270,000 zuwa 350 a shekara. To amma duk da haka wannan saboda kiran da aka yi a koma gona muka linka kusan gida uku na abin da ake samarwa.
Kuma yanzu mun samar da tan 278,000 ina gani, kuma ana ta ci gaba da yi. Wataƙila muka karɓi lissafin yanzu ya kusa kaiwa tan 300, don wannan lissafin an bani satin da ya wuce nisan da na zagaya, kuma an ci gaba da yin takin nan sosai domin a tabbatar cewa ya shiga hannun mutane. Domin ba don waɗanda suka ga an ɗan samu jinkiri ba saboda matsalar da aka samu a inda rama na samun yuriya da ake haɗa takin da shi, saboda mutanen da suka kamu da wannan cuta ta COVID aka rufe kamfanin zuwa wani lokaci. To na tabbatar mutane da yawa sun sassari takin sun ɓoye suna jira ya wuya domin su fito da shi. To ina musu albishir ba zai wuya ba, domin mun tanadi yadda za a ci gaba da buga takin yadda kowane manomi zai samu takin da yake buƙata da yardar Ubangiji zuwa wani ɗan lokaci.
Gwamnan Jigawa limamin kirki, ka zama garkuwa gun al'umma. Ƙwarya tana da zane mai kyau, harka ta arziki shi ne girma. Shi da ikon rabani, Badar za mu je zakin fama, mu 'yan Jigawa mun lamunce ma. Mun yarda gwamna zancen nan naka ba ma fushi da ikon rabani. Furcinka ko da yaushe na alkhairi, akan mu 'yan Jigawa muke ta gani. Musallama muna goyon baya gwamnan mu damina kore rani. Babu shakka ka zo da gaskiya gwamna Badaru mun lamunce ma. Ba shi da ikon rabani, Badar za mu je zakin fama, mu 'yan Jigawa mun lamunce ma. Gwamna Badar ya zo da gaskiya domin ya gyara al'umma kwata. Tsimi da tanadi na taro sisi, yau 'yan Jigawa sai dai mai fata. Hanyar shigar kuɗi a jihar tamu, Badari yanzu ya inganta ta. Ka shuka gaskiya ta bunƙasa, ranar cirar ta ka huta kai ma. Fushi da ikon rabani, Badar ja mu je zakin fama, mu 'yan Jigawa mun lamunce ma. Kusan ruwan ciki shi za a zuba a zanen rijiya tushen gyara. Bi ma'ana haraji al'umma, kurin ka baiwa gwamnati kwakwara. In mun biya haraji mun kyauta a ayyukanmu me kuma yayi saura. Gwamna Badari ya yi shirin aiki to sai mu taimaka a shirin mu ma. Shi da ikon rabani, Badari za mu je zakin fama, mu 'yan Jigawa mun lamunce ma. Samar da ayyukan yi ga matasa ya zama ginshiƙin gwamnan kowa. Empowerment ake lungu sako, ba mai musun hakan sai dai wawa. Gwamna Badari ya ɗauro ɗamara don mai farin ciki kar mai gawa. Mun samu gwamna jagora na ƙwarai har 'yan adawa sun sallama ma. Shi da ikon rabani, Badari za mu je zakin fama.
To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar da ta ɗauki nauyin kawo muku, sai abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da Faruk Ahmad Kafin Hausa da suka tallafa wa shirin. Mai kula da shirin Abubakar SD Zalkifil Abdallah Dagu ke cewa Allah ya sada mu da alkhairansa, amin. Daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa.